Allahu akbar, jama'a, wata sabuwa, wata sabuwa daga can Palais Présidentiel, daga Yamai ta taho ga mai zahici. An kawo takardu, kun gani ko? Wannan takardu na tantanta ne, na tacewa da aka yi daga cikin takardun Assise nationale ne. An kawo wasu takardu wanda aka zaɓi wasu maganganu guda uku. Sauran tsare-tsare sai nan gaba za a idawa, ana ta ana tsara kundin ƙasa. Daga cikin kundin ƙasar an yarda da wannan maganganu guda uku, su har an zaɓa, an kawo ma Tchiani ya sa hannu, kuma za a gaya ma 'yan ƙasa abin da abin ya kunsa. Yanzu an tabbatar da abu uku ya tabbata. Abu na farko, an rushe siyasa, an rusa politique. Niger ta koma zéro wajen politique, kamar ba a taɓa yin wani ɗan siyasa ba ko wani parti. Yanzu Niger babu parti, babu wani ɗan siyasa, babu siyasa. Yanda kasan Niger ba a taɓa siyasa ba, yanzu haka Niger ta koma ba magana wani parti, ba magana siyasa. An rushe 'yan siyasa, an binne su. 'Yan siyasa, Allah ya ji kanku, kun mutu. Abu na biyu, za a mai da Général Abdurrahman Tchiani, za a mai général de corps armé. Général de corps armé, sojin da duk wani iko da ke da kwai cikin Nijar, duk matsayinka, duk girmanka, shine oga gaba ɗaya kwata-kwata. Lambobi cinq étoiles kenan, gala ta ƙarshen ƙarshe kenan a Nijar, gala ta ƙarshen ƙarshe wanda suna daga cikin galoli a duniya ma ana zana su. Wa'annan manyan galolin za a ma Tchiani wa'annan galoli, kuma 'yan ƙasa duka sun yarda da manyan sojoji da duk wani mai bada shawara sun ce ya cancanta a mai ita saboda taka rawar gani da jarumta da yayi. Abu na uku, muna addu'a Ubangiji Allah ya taimaka, Allah ya jagoranci. Za a saki sojojin da suka so su yi juyin mulki a lokacin Muhammadu Isu. Allahu akbar. Amma masu ƙananan laifi. Akwai wasu sojoji na farko ko wasu ƙananan sojoji da aka ce sharri ne aka musu, ba gaskiya ba ne, ƙarya ce. An kama su ne ba bisa ka'ida ba, ba bisa doka ba, aka ce an musu sharri. Wa'annan sojoji ƙanana duka, masu ba da shawara da doka, an je an bincika, an tace, an ce wa'annan sojoji a sake su. An gane ba su da laifin komi, a sake su. Manyan-manyan sojoji kuma wanda an tabbatar sun so su yi ma Muhammadu Isu juyin mulki, wannan akwai tabbas, akwai shaida, su ma da kansu sun yarda, sun ce eh, sun so su yi juyin mulki. Wa'annan sojoji an yanke musu mugun hukunci daga mai shekara 25 sai 30. To su kuma an yi sassabto, an yi shawara za a rage. Janar Abdurrahman Tchiani zai rage wannan abu. 'Yan ƙasa sun ce a rage musu wannan hukuncin. Hukuncin shekara 25, 30 ya yi yawa, za a rage musu hukunci daga cikin manyan sojojin da suka so su yi juyin mulki. Wa'anda kuma rubutawa ne aka yi, siyasa ce, an duba, an bincika, an ga ba su da hannu game da juyin mulki, za a sake su, a hidda su, sun barranta da wannan abu. Don haka Allah kai su gida lafiya. 'Yan siyasa fa ciki ya ɗuri ruwa, politique ta ƙare, Nijar babu ita. Wannan 'yan Nijar ne da kanku kuka ce ba ku son politique. To Nijar ta koma matsayin zéro. Politique ba a taɓa yin ta ba, an shahe ta, babu maganar ta. Maganar général de corps armé shine ake yi. Za a ƙara ma Tchiani galoli cinq étoiles. Wa'annan galoli, galoli ne masu mahimmanci, masu daraja, wanda galoli ne na ƙarshen ƙarshe a ƙasar mu ta Nijar. Kai, a Afirka ana zana wa'annan mutane, ba su da yawa masu irin wannan galoli. Wannan tafiya ita ce wadda aka faru, amma yanzu kunnuwan ne aka ce kan ne kunnuwan na baya. Wa'ancan dokoki wanda za a tabbatar wa 'yan ƙasa yaushe za ku fara cin arzikinku, yaushe za ku fara hutawa, yaushe za a raba arziki, yaushe za a tono arziki, yaushe za a kama barayi, yaushe za a yi kaza, sai nan da kwano kai kwana 25 ko kwana 30 za a kammala wa'annan, sannan a zo a kawo, a rubuta, a aji, a gaya muku 'yan ƙasa ga abin da ya kunsu. Wa'ancan su ne namu, wa'anga kuma nasu ne. Muna addu'a Allah ya sa a gama lafiya. Baba Tchiani, Allah ya tsare, Allah ya bada zaman lafiya, Allah ya sa a ci lafiya. Wa'annan galoli, jama'a, miliyoyin kuɗaɗe ne a cikin su fa. Bari in yi wani karambani, miliyoyin kuɗaɗe ne a cikin galolin nan. Cinq étoiles, miliyoyin kuɗaɗe ne a sama. Duk wanda aka ma wannan cinq étoiles ɗin, to an biya shi wajen matsayi, an biya shi wajen kuɗi, kuma matsayi ne mai daraja, matsayi ne mai girma wanda za a ci kuɗi cikin wannan matsayin. Don haka muna addu'a Allah ya sa sauran dokoki wanda mu kuma za su numa ba mu namu kuɗi ne, su ba mu namu al'amari, su ba mu haske. Muna addu'a Ubangiji ya Allah ya tabbatar da gaskiya al'amari, Allah ya sa a yi lafiya, a ƙare lafiya. Assise nationale an fara, jama'a, ga sauran takardu na an kawo, saura na baya. Yanzu ne aka fara, yanzu ne aka fara. Daga nan zuwa sallar layya za mu tabbatar wa duniya neman incin da muke yi. Za mu ɗago certificate, mu ɗago alluna, mu ɗago takardu, mu gaya ma jama'a mun samu inci ko kuma akasin haka.
Abinda muke kira, muke cewa Ubangiji Allah ya sa mu yi nasara, Allah ya sa a yi nasara, Allah ya sa a yi nasara, Allahumma amin.